Wannan sirri ranar Juma'a ake yin sa, daidai lokacin da liman yake huɗuba ko kuma bayan an idar da sallar Juma'a. To kafin ka tashi daga gurin ake so kai wannan sirri. Wannan sirri ana yin sa idan kana da wata babbar buƙata da kake so Allah ya biya maka, ko neman aure ne, ko neman jarin kasuwanci, ko gida kake so Allah ya baka, ko abin hawa, ko wani abu al'amari na rayuwa, ko da neman aiki kake, duk wani abu da ya taso ma kai, ko da wata hidima ce ta taso ma kake so Allah ya hore ma yanda za ka yi, ka kalli gabas, ka kalli yamma, ka rasa yanda za ka yi, to kai ka jaraba wannan sirrin. In Allah yadda za ka zo za ka yi mana addu'a kuma za ka gode wa Allah akan wannan sirrin. Wannan sirrin ana yin shi kamar yadda muka yi magana, ranar Juma'a ake yin sa, kafin sallar Juma'a lokacin huɗuba, ko kuma bayan an idar da sallar Juma'a kafin ka tashi ake karanta wannan aya, wallahu galibun ala amrihi. Ana yin ta kafa 7,717. Wallahu galibun ala amrihi, wallahu galibun ala amrihi, haka za ka maimaita ta. Insha Allahu, in Allah yarda, in Allah ya yarda, za a sha mamaki. In Allah yarda, a riƙe wannan sirrin kuma a gwada shi, za a zo a bamu labari. Ko kuma idan kana ganin lokaci zai ƙure ma, to in ka tashi yin wannan sirrin za ka iya yin 777, 777. Wancan babban adadin za ka iya yin shi, za ka iya yin shi in kana da lokaci. In kuma baka da lokaci, to za a iya ɗaukar ƙaramin adadi, 777, insha Allah, 777, ko kuma wancan adadin 7,777. To duk wannan aka ɗauka, yin Allah da za a samu biyan buƙata, alfarma Annabi da Alƙur'ani. Izininsa shine a yi wa Annabi salati, sannan a yi liking. Allah ya sa mu dace.